Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allahu, masha Allahu. Wannan motoci da kuke gani kai tsaye wanda suka ɗauko uranium wanda za su kai shi ƙasar Togo a tayi da shi ƙasar Rasha. Rasha ta sai wannan uranium namu na Nijar. Duk da shekara 2 ba a hidda wannan uranium ba. Uranium ƙin da ƙasar Rasha ta saye, ayi ganyen-ganyen ne ba ni gishiri in ba manda. Wanda shine kamar yadda kuka gani cikin wannan motoci, ƙasar Rasha ta sai wannan uranium ne domin ta yi amfani da shi. Wanda wannan uranium da aka saye, an sai shi ne yanda ake saida shi kasuwar duniya, yanda wata ƙasa, yanda Faransa take ɗauka ta kai shi kasuwar duniya, to haka ƙasar Nijar ta sai wannan uranium ta saida shi ga ƙasar Rasha. Yanzu wannan bidiyo garin Abala ne. Daga Abala ne aka ɗauka wannan hoto, gashi nan na motocin. Kun ga yadda suka tahi, za su bi ta Burkina a tahi ta Togo, daga Togo a sharza su bisa ga bateau har su tai ƙasar Rasha. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, kakanmu ta yanke saƙa. Yanzu arziki washe-washe a Nijar insha Allahu. Uranium ƙinmu ya fara hita. Ƙasar Nijar za ta koma ƙasa mai arziki kamar yadda duniya suke tunƙawo. ‘Yan uwa, ku yi partager wannan bidiyo ya zo ko ta ina. Allah ya saka mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani da ya ƙwato mana incin ƙasar mu ta Nijar. Shine aka ce wallahi sayan na gari mai da kuɗi gida. Kai, mun gode ma Allah da Allah ya ba mu wannan shugaban ƙasa mai taimako, mai son talakawan shi, mai son souveraineté na ƙasar mu ta Nijar. ‘Yan uwa, duk wanda ya ga wannan bidiyo ya watsa shi kuma ya yi addu'a. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare mu daga sherin Yahudawa, Allah ya kare mu daga sherin France, Allah ya kare mu daga sherin ƙasashe na CEDEAO da ƙasashe wanda suke da shugabanni traître, wanda suke da shugabanni wanda ba su son ƙasar Nijar. Wannan ‘yan uwa, na ji daɗi sosai, na yi farin ciki sosai. ‘Yan uwa, ku taya ni farin ciki. Allah ya kare gwarzon shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani da shi da makaraban shi, Premier Ministre, chef du gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine, da duka makarabai na CNSP. Malumma, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da addu'a. ‘Yan Nijar, ‘yan gwagwarmaya, mu ci gaba da ba da haɗin kai wa ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Prenons le cas du Niger, une néocolonie française. Censé être le deuxième pays le plus pauvre de la planète, c'est pourtant le deuxième producteur d'uranium au monde. Pour nous fournir de l'électricité par le biais des centrales nucléaires, Areva importe près de 40% de sa production d'uranium du Niger. Mais depuis plus de 50 ans, Areva ne reverse qu'une redevance ridicule de 5,5% sur les milliers de tonnes d'uranium naturel qui sont extraites du Niger. Ainsi, la population nigérienne ne bénéficie d'aucune retombée économique. Elle n'a droit qu'aux conséquences de l'exploitation de son propre uranium, c'est-à-dire les contaminations radioactives, notamment de l'eau, les énormes masses de déchets radioactifs stockés à l'air libre, sans compter la désertification qui ruine l'économie pastorale. Areva a déjà épuisé à 70% l'aquifère carbonifère des régions qu'elle exploite dans ce pays, à raison de 22 000 mètres cubes d'eau par jour, et cela depuis plus de 40 ans. Ajoutons que la ruine du Niger ne concerne malheureusement pas que l'uranium.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, RFI yau dai kwana 3 ko 4 kun sha mutane ke da ɗumumuwan cewa Nijar ta sai da uranium kinta, Nijar ta sai da uranium ba bisa ka'ida ba, Nijar ta yi kara, Nijar ta yi itace. To mun ji mun yarda duka, duk abin da kuka ce laihin da ta yi mun ja mun ɗauka. To amma ya kamata a yi tariyar baya a gani shin a baya ita Nijar kin ta ci amfanin wannan uranium kin ko bata ci ba. Domin ɗiba kawai ake ana tahiya da shi. Ana bar mana ƙura da ruwan dagwalo wa'anda aka hudda wa'anda ke hitar da sinadarai masu cutarwa ga lahiyar ɗan adam. Duk cikin lissafin ga da kuke yi wa'anga abubuwan ba ku kawo su ba. Sannan ni ina ma da ƙarin wata tambaya, shin wai ita Horanshi kin ga, wai ita Arlit kin ga da ake ɗebo wannan ƙarhe na uranium, wani yanki ne cikin Horanshi ko ko an saida mu Horanshi shi ne, ko ta sayi shi ta biya ne ba mu sani ba, sai ku hiddo takardu kun gani tun yanzu sai a yanke muku abin ku.
Tunda Nijar kin da ke da kwai yanzu ba irin Nijar kin 1960 ba ce ko 1990 ko 2005 ko 2007. In hankali ya ɓace, hankali yake nemo shi. Mu da dukiyanmu, da kun ce maciyata muke, mu a baya ga dangi, ba mu da komi, ba mu da kowa. Ɗaya daga cikin shugabannin ma da ya wuce cewa yi wanga abu taimaka mana ne kuke, kuna saida mana shi. To kuna sai, to tunda taimakon mu ne kuke yi, yau mu muka ce a'a, mun gode da taimakon da aka mana. Muna ƙara godiya, muna godewa. Amma ku gangama kayanku, ku bar mana abinmu. To in an haka ne kau, ban ga abin tada jijiyoyin wuya. Kada ke taimakon mutum ya ce maka ya gode da irin taimakon da ka mushi shekara da shekaru, yanzu ya gode, ya gode, ya ce ka tahiyarka. Duk cikin wagga kwaramniya da kuke yi, tun da shi cewa yi wannan baya da wani amfani, domin ba shi yake riƙe da tattalin arzikin Nijar ba, ba ma ya kawo ma Nijar komi, tun da Faransa taimaka mana ne take saboda kar talauci ya ida kashe mu, ke sayan shi. To yanzu tun da mu mun rungumi talauci, mun yi ƙugu da ƙugu da shi, muka ce mun yarda. Mun yi gehe da gehe da shi, muka ce mun yarda. Shin ina rigima take? Ina abun kwaramniya? Kuna ta ɓata ma ƙasar mu suna, a zamna wagga talabijin ai débat, a zamna waccan ai débat, a zamna can ai débat. To ai matsalar ko da an shekara ana débat dai, babu wanda ya huto ya ce wannan uranium ba mallakin Nijar ba ne. Kun yarda, uwayen gidanku sun yarda, masu rubuce-rubucen ƙarya sun yarda cewa wannan uranium dai na Nijar ne. Ko an so, ko an ƙi, mu dai Allah ya ƙaddara ma shi, ba horon shi ba. To sai a diba a gani, shin mutanen da ake ɗiba wannan arziki a yankinsu, ko hanya horon shi ta gaza yi, hanyar kirki ma ba ta yi ba. Ba wanda ya hoto ya cikin ku duk kuwa ga da ake yi, ba wanda ya hito ya ce ga unhwanin da uranium kin nake kawo mu Nijar. Saboda haka yanzu tunda an tsaida hidda shi, ga illar da tsaida hidda shi ta kawo. Shekara 2 Nijar ta yi ba ta sayar da ko kilo 1 ba, kuma tana tsaye. Ba ma tare da taimakon naku ba, domin a lokacin da Bazoum ya yi conférence des cadres kin shi ce, kuna zuba mana kaso 40 cikin 100 na biljan da ƙasa take kashewa duk shekara. Shekara 2 kuka ce kun tsaida kayan ku, kun bar basuwa, saboda dama mu na kun wace. To yanzu mu ba ca muka yi ku dawo ku ba mu ba, muka ce mun gode, mu ai ta tahiya haka nan. Amma arzikin ga namu da ake kwasa ana warshe gade walle da shi, wanga shi ɗiba shi nan, wanga shi ɗiba shi nan, muka ce mun haƙura da abin da Allah ba mu, mun ɗauki ƙaddara, za mu riƙe abin mu. Kun sha mu mutane kai da kuwa, a kirayi wanga masani, a kirayi wancan, kowa aka kira fa gaban zani, domin arzikin na Nijar ne. Kuma gwamnati mai ci yanzu ba ƙarƙashin horon shi take ba, ba horon shi ta kawo ta ba, horon shi ba ta da control a kanta. Saboda haka ko ku yi haƙuri, ko ku yi duk abin da kuke iya yi dai ga banza. Domin mu ma yanzu mun zama cikin masu haƙo uranium na duniya da in ana kiran taron 'yan uranium an bar kiran horon shi saboda dama bata da shi. Nijar ake kira. Shin ga mai abu a kirayi wani da a gehe in ban da ƙarya da ɗarin mu ƙarya gindi? Abu yana nan Arlit, amma in za a wakilcin taron shi sai a ce sai horon shi ta zo ta yi tsaye da sunan mu ta wakilce mu. Wannan kuma ya ƙai. Saboda haka mun ko yau, ko gobe, ko banda gobe, muna goyon bayan abin da gwamnatin ƙasarmu ta yi na maido wannan tattalin arziki cikin hannunta. Sannan ƙarawa da ƙarau, da banza kuke ɗauka. Kuna ɗauka abin ga banza. Abin da muka saida yanzu yana zuba mana kusan 102 miliyar sefa. Alhali ko a ɗakin nan inda ku ne kuka ɗauke shi san 50 miliyar za ku zuba mana. Cikinsu ma sai kun ɗebe kason ku na wanda ake cewa na a aje ma wa'anda sakarkaru wa'anda ba san daɗin kuɗi ba aje masu. Ko ya wuce kashi abin ga 50 cikin 100 ko 25. Sannan ku bugo mana sefa ku turo mana 'yan sauran kuɗi, mu kuma mu haƙura. Saboda haka shugabanni na baya ko da sun ce bai da unhwani, gaskiya ne, tunda su Ba su ga amfanin shi ba. Amma yanzu magana da ake yi, wanda yake buƙata ko daga wace uwa duniya ya taho ya zo Nijar ya zuba kuɗin shi a bashi. Kamfanin na Nijar ne, ma'adanin na Nijar ne. Ni ban ga wani abin tada wuya ba in dai ba neman rigima da mutane ba. Mutum da abi na ya ce zai sai suwa, shin ina rigima take? Ba bashi aka ba mu ba, ajiya aka ba mu ba, ba ɗauko shi aka yi daga wata duniya wa duniya aka soko shi cikin ƙasa ya zo na Nijar ba, Allah ne ya kawo shi. To ina ban rigima? Kun sha ma mutane kai, ku rubuta nan, ku rubuta can, ku rubuta can. To duk da haka nan dai ba wani shege da tsaurin idon shekka yanda zai rubuta ya ce wannan ma'adani ba na Nijar ba ne, ba mallakin ta ba ne ba. Kowa ya yarda mallakin mu ne. To tunda mallakin mu ne muka saida, ina rigima take? Ba rigima mana.
Ba wani abu na ba a ciki wannan telemomin da kuka ga suna biya suna wucewa, laka ta a ciki. Laka ce za mu kai ta Togo, daga Togo lakan nan a kai ta Rasha. Can mu gano kuɗin lakan nan nawa za ta yi. Tunda tun can dama an daɗe ana haɗa laka ce, to ga wannan kare insha Allahu Baba Cani ya ce shi zai kai lakatan kasuwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi muna nan da ku Allah, wallahi muna nan da ku, amma lokaci ne shi zai yi alƙalanci, ba abin da za mu ci mu. Amma duk da rana ta bayyana, wallahi ran nan uwar ɗaya ta kuka da kanta. Allah ya ƙara ma shugaban ƙasa nisan kwana, kuma Allah ya saka mai da alheri. Talakawa ga arzikin ku nan kuna gani, ba mu taɓa zaton wannan ranar za ta zo ta riske mu ba. To Allah ga shi da iko ne yasa in ana kwana ana tashi nesa za ta zo kusa. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan Nijar, da fatan kowa lafiya. To masha Allah. Amma turawan nan sun kan iska. Wallahi. Yanzu Son Excellence Abdulrahman Tchiani, kun san yanzu suna da incin tahiya su da kansu. Bayan suna da alaƙa da Rasha mai ƙarfi ta uranium, kuma suna da inci mai ƙarfi wanda su da kansu za su iya ɗiba uranium kuma Nijar ta sashe shi kasuwar duniya. Prime Minister shi na iya shiga wannan uranium shi da kanshi su zo kasuwar duniya sai kashe shi. Kuma da bayan duka ƙasa a Afirka babu ƙasar da ta isa ta yi wannan abu. Shi cikin ƙasashen gana uku waɗanda suke in kana da arziki ka tare kanka sai kasuwa. Farko Turawa ne ke zuwa sai da muna, kuma shi abin su gada masu ba mu, kuma su ɗauki kuɗin su ba mu sefa, kuma shi abin su dama. To yanzu Nijar tana nan ta suka ce su RFI sun ka ce Nijar ta haɗa plus de 1300 ton. Sun ka ce kuɗi ne wanda za su kai kimanin miliyon na dola miliyan 250. Me sharo me ya dame ku da su RFI da su BBC da su waye waye nan? Me ya dame ku da harkar mu ta Nijar? Ba su taɓa faɗi alheri gare mu ba. Kuma su da su tare su ake taruwa ana cewa Nijar ba ta da arziki. Tare da su aka gama kai su suka cewa uranium in Nijar babu komai cikin shi, ya ƙura ta a cikin shi, bai da amfani ko wajen ƙera makami. Tare da su aka gama kai aka ce uranium abin ga petrol in Nijar bai da amfani saboda ƙasan shi shina garwaye da ruwa, bai da wani amfani. To kuma yanzu ku she ku dawo kuna cewa Nijar ta hidda uranium wanda ya kai kimanin miliyon 250 na dola. Kenan yanzu kun san uranium in Nijar ya zan kuɗi ne ko? Farko cewa kuka ba wani bai da wani amfani. Kenan ku kun yi amai kun lashe. Allah ya sa mu dace. Shi mu ce mu Nijar alhamdulillah. Allah ne ke mana yaƙi saboda Allah ya sa su da kansu su hito suna tuna mu kansu asiri. Da farko sai suka aza Nijar ƙasashe masu jirin talauci. Yanzu sun to sun ce a tarihi Afirka babu ƙasar da ta mallaki wannan ma'adani kamar Nijar. Saboda Nijar ma an ƙyaske ita ce ta farko a duniya wajen uranium. Kun gane? Saboda Nijar tana gaban Rasha, tana gaban India, tana gaban abin ga me suke da suna Shin wajen abin ga uranium. Ita da Kazakhstan na suke tsirayya. To ita Kazakhstan ita ko gane da ta zamanto a fannin uranium ba a ma batun development, ba a ma batun kyan gari.
To Nijar ita ce take yi ma. Ita ma Nijar ana ciya da kan Nijar ma bata hita ba. To ita ku dibi Nijar. Yadda muke cikin duhu, hitila ma hita buwaye mu. Allah ya sa mu dace. Wallahi mu yi taimu wannan shugabannin addu'a. Allah ya kama musu. Allah ya sa mulkin su ya zamanto mai ɗorewa kuma ya ƙara zama alheri gare mu mu 'yan Nijar. Assalamu alaikum.